Wallahi Baffa, na yi na yi na yi na yi da su amma sun kafe. Na rasa yadda zan yi.
Alai Ɗanladi, kai haƙuri. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. In Allah ya so yadda al'amari ya zo ƙarshe. Dama harkoki na ne suka yi wasu yawa. To amma a yanzu harkoki sun sauka. Yanzu ba ni na samu sauƙin harkoki da al'amurana. Kuma mun fara magana da ita. Kuma ta fara fahimta ta. Ita rayuwar duniya babu yadda za ka zauna da abokin zamanka ba a samu saɓani ba. Shaiɗan bai shiga ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun shaiɗan ne ya shiga ciki, kuma za a daidaita, za a fahimci juna, za ka samu kwanciyar hankali. Kai haƙuri, Allah ya kawo ma ƙarshen wannan baƙin ciki. Tunda babu abun baƙin ciki a ce ka je gida ka ga mahaifiyarka ba ta gida.
Haka ne Baffa.
Wannan abu ba ƙaramin baƙin ciki a gare na san ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Amma in Allah ya so yadda za a daidaita, saboda ƙanwata ce, ina da iko da ita, kuma tana jin magana ta, kuma zan sarrafa ta. Saboda don Allah ku yi haƙuri. Kai Ɗanladi, kai haƙuri.
To
Fata na Allah ya ma albarka. Ta albarka.
na gode sosai Baffa.
Na gode lillahi, na dalla.
Allah ya saka da alkhairi.
Na dalla. Allah ya ma albarka.
Amin amin. To, Baffa ga wannan. A ɗan
Kuma? To, Ubangiji Allah ya saka.
amin na gode.
Wannan kuɗin kuma haka masu yawa?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La la la.
Salamu alaikum.
Ka. Amu alaikum salam. Ɗanladi. To.
Inna.
Na'am.
Na kwana.
Lafiya lau Ɗanladi, ina gajiya.
Kalau inna.
An fito kenan.
An fito ai na so na ɗan makara ma. A'a, Umma.
Kai ne ka shigo?
Wallahi ni ne. Ina wunin mu?
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ka gara kai ƙoƙari sai ka wuce ko saboda kar ka makara.
Insha Allah.
Eh, a tafi wurin nema. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Ai na zata ma bacci kike na jin shiru.
Bacci.
To inna ga wannan ko?
To Ɗanladi an gode. Allah ya yi albarka.
Amin amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Umma ke ma gashi.
A'a, Ɗanladi har da mu? To Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Allah ya ƙara
Amin amin.
Mun gode.
Amin amin.
Allah ya ƙara arziki sannan Ɗanladi.
Allah ya albarka.
Mun gode madalla.
Amin amin. To ni zan koma. Zan wuce.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare.
Allah ya tsare. Allah ba da sa'a.
Kai, Allah sarki. Wallahi yaron nan yana bani tausayi Fatsima. Saboda kowa ya kalli Ɗanladi ya san yana cikin damuwa ba 'yar kaɗan ba.
Ai tun daga lokacin da malam ya aure, to tun daga lokacin nan Ɗanladi ya fara shiga damuwa. Yanda kika san kamar shi ya yi auren, haka yake ji. So kuma ana nan a cikin wannan damuwar sai katsan kuma ga mutuwar Umma Salama. To sai abin ya taru kuma sai ya cakuɗe masa.
Sarki, gaskiya ne. Ai mutuwar Umma Salama ba Ɗanladi ba, mu kanmu nan da kika gan mu da ba sabo muka yi da ita sosai ba, wallahi ta taɓa mu. Bare kuma shi da yake tare da ita. Saboda yarinya ce mai haƙuri mai mutunci. Allah Ubangiji ya jaddada rahama a gare ta.
Ai wato Umma Salama ita ta kimtsa mana Ɗanladi. Ita ta saita shi ta nuna masa abubuwan da ya dace ya riƙa yi a gidansa. Mu kanmu babu abin da za mu ce wa Umma Salama sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarta. Saboda ta gyara mana halayyar ɗanmu, abubuwan da bai sani ba ya sani yana yi na alkhairi. Babu abin da za mu ce wa Umma Salama sai dai mu ce Allah ya sa aljanna ce makomarta. Allah ya sa ta huta, Allah ya mata rahama, amma yarinya ce mai mutunci, yarinya ce mai addini, yarinya ce mai biyayya. Akwai ta da ilimin addini yanda kika san Madina.
Allahu akbar.
Allah mata rahama.
Amin ya rabbal alamin. Maimuna.
Na'am.
Ni ko ina son in tambaye ki. Madina tana da manema ne? Ni na ga kullum tana gida a zaune. Kamar babu wani wanda yake zuwa wurinta.
Wallahi ba tsama sha'anin Madina sai dai addu'a kawai. Kin ganta nan tun daga mutuwar mijinta. Ta ƙi sauraron kowa. Maneman suna fitowa suna zuwa, ita ce dai kawai ba ta kula su.
Allah sarki.
Bestie! Ikon Allah. Yau ke ce TV a kunne? Sa'annan kina zaune amma kuma ba kya kallo? Lallai akwai wata babbar matsala.
Kuma wallahi favorite series ina kenan.
Tsaya. Faɗa min menene ke faruwa? Me ke damun ki?
Bestie, I'm confused.
Bestie, kin ga. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? It's high time yanzu ki gane. Ki bar maganar uncle da auntie. Ki supporting mijinki. Wallahi Aliyu yana da mugun haƙuri sosai. Don na faɗa miki wani abu. Babu wani namiji zai ɗauki abin da ake wa Aliyu a gidan nan, kuma a cikin mazan hadda ni. Ma'ana, ni ma ba zan yadda a yi min abin da ake masa ba. Ko kin san da cewa Aliyu ya zo gidan nan? And I'm sure abin da Aliyu ya zo yi a gidan nan ba abu ne mai daɗi ba. Saboda na ga yadda Aliyu ya fita a gidan nan. Sa'an nan na zo na ga yadda fuskar uncle na tarar da ita a lokacin. Daga gani na tabbatar akwai wani abu marar daɗi da ya faru. Moreover, kuma ina ganin ba abu ne mai kyau ba a ce tsakanin ke da Aliyu matsayin mijinki kun shiga kotu. Despite all the lovely moments you guys shared together, shi ne za ku ɗiba ku tafi kotu? Me yake tunani? To ki sani, ko kun je kotun ba za ku yi winning ba. Saboda ana magana ne ta ɗan Aliyu, ɗansa na cikinsa. Nobody can support that.
To yanzu me abin yi? Ka bani shawara saboda ga baki ɗaya kaina ya riga ya kulle. Ni I'm confused and I'm scared. Na rasa me zan yi ma.
Mataki guda ɗaya ne da ya kamata ki ɗauka, kuma shine solution na duk wannan rikicin da yake faruwa. Kin gane wani abu? Ina ganin ki bar wannan cikin ki haife shi, saboda abortion ɗin is more risk than keeping it. Ko kin san da cewa yawan matan da suke mutuwa a lokacin abortion sun ninka ko kuma sun fi matan da suke haihuwa, sa'annan kuma sun ninka waɗanda suke mutuwa a lokacin haihuwa?
You don't mean it.
To ina so ki tambaya ki ji. Ai ita Dr. Saudat ɗin ta sani, domin ko ta yi wani ɗin su anti da uncle gaba ɗaya akan cewa abin nan da kuke ƙoƙarin yi ba daidai ba ne. Amma suka ƙi yarda. Ok, na gane. Ke yanzu kina jin tsoro ne saboda kin ga Ummu Salama ta mutu. To it's not every woman that die during labor. Inda a ce dukkanin mata mutuwa suke a lokacin labor, ai da yanzu baki san anti ba. Kuma ni ma da ban san mom ɗina ba.
Shikenan. Na haƙura tun da baka so.
That's my girl. Yanzu abin da nake so da ke, nemo min lambar shi Aliyu sai na kira shi shi ma don mu yi magana.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Junior ne.
Junior, ya aka yi ne?
Eh, ina so da Allah idan ba za ka damu ba, mu haɗu mu yi wata magana mai muhimmanci.
Kaga Junior, idan dai har magana za ka mun, Tana da alaƙa da cikin da ke jikin Nadiya ne, to dan Allah ka rabu da ni. Wai ya kuke nema ku mai da ni kamar wani wanda bai san abin da yake yi ba ne?
A'a, ko kaɗan wannan maganar ba ta da alaƙa da waccan. In fact, ni tun da aka fara wannan kace na can ma, ni am at your side. Idan dai ba za ka damu ba, ina so ka bani dama domin mu samu mu yi magana ni da kai.
To shikenan, tun da ka ce haka. Ka zo ka same ni, ina gida.
To shikenan. Ina ne gidan naka? Gani nan zuwa. Gaskiya ne, gidanku ya kyau sosai. Na zo ne akan matsalar da ke tsakaninku kai da Nadiya Aliyu. A gaskiya ba na daga cikin mutanen da suke goyon bayan a da cikin da ke jikin Nadiya kamar yadda kake tunani. Asali ma na yi magana da Nadiya, na yi ƙoƙarin convincing ɗinta akan kada a da cikin nan. Daga ƙarshe kuma ta amince da magana da ni.
To alhamdulillah, alhamdulillah, kuma na ji daɗin jin wannan maganar, Junior.
So amma da akwai wani sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shi ne kai ma za ka janye ƙarar da ka saka su uncle a ciki. Saboda bai kamata a ce kuna surukai kuna irin wannan rigimar ba, abin da bai wuce a ce kun zauna an kun fahimci juna a tsakani ba.
Wato Junior, ni kaina ba na jin daɗin yadda nake cacar baki da iyayenku. Wallahi ba na jin daɗi. Sannan kuma babban abin da yake damuna shi ne, Junior, gaba ɗaya iyayenku ba sa fahimta ta. Sannan kuma duk wani abu da yake faruwa, su kullum suna ganin su ne akan gaskiya, su ne akan daidai, ba ni ba. A ina ake yin haka? Dama ni ba rigima nake nema ba, Junior. Maslaha nake nema. Kuma tun da har an samu maslaha, alhamdulillah.
To haka ne, mun gode Allah. And zan ce na gode kenan. Na gode, thank you very much.
Ai, ni ne da godiya, Junior.
Ba komai. Ba komai.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Inna?
Na'am.
Na ji kin ce maza maza in zo kina nema na.
Allah ya sa dai lafiya.
A'a, lafiya ƙalau ɗan Ladi. Ɗazu da safe da ka shigo na so mu ɗan tattauna wata magana. To sai na ga jama'a sun yawa a gidan. To yanzu da na ga ba kowa ya na ce to bari in maka magana tunda mun samu dama da za mu ɗan tattauna maganan mu, ka zo mu ɗan tattauna.
To inna.
Ɗan Ladi, tunda Umma Salama ta rasu, ka kasa sa ma zuciyarka haƙuri da dangana.
Haka ne inna. Mutane suna yawan gaya min haka. Amma kuma ya na iya. Kin san dole sai a hankali zan warware.
To ban tare numfashinka ba. Hanya ɗaya ce da za ka bi wacce za ka magance wannan matsala. Ka maye gurbin Umma Salama.
Ban gane me kike nufi ba inna.
Aure za ka ƙara ɗan Ladi.
Aure fa kika ce inna.
Ai shi ne kaɗai maganin matsalarka, musamman ma idan kai sa'a ka samu kwatankwacin Umma Salama. Amma ni a ganina ina yi maka sha'awar ka aure Madina. Domin ita ma Madina yarinya ce mai hankali, mai natsuwa, ga tarbiyya, kamar ita dai Umma Salama, in ma har bata ma zarta ta ba. Don ina da yaƙinin za ta iya maye gurbin Umma Salama, wataƙila ma har ta fita. Kar ka ce komai yanzu ɗan Ladi. Ina so ka je ka zauna ka yi nazari. Amma ka sani, amincewarka shine zai saka ni a cikin farin ciki. Musamman kasancewar ta jini na ce, kuma na daɗe daman ina maka sha'awarta. Idan baka karɓi wannan tayin nawa ba, ba zan yi farin ciki ba. Amma kuma ba na so in tilasta maka.
Yauwa, eh, na gani, na ga 15 million ko? Eh, na gani har da invoices din ma. So what you do, Barito, I will send you the other documents insha Allah. Okay, to shikenan. Baby, now what's wrong?
Daddy, dama akan maganin pregnancy ɗin nan ne.
Sweetheart, I have told you times without number. Why do you worry yourself? Kada ki damu, sweetheart. Ba zan taɓa bari Aliyu ya takura ki ya tursasa miki akan abin da ba kya so ba saboda selfish interest ɗin shi. You shouldn't worry. Why?
Ba haka ba ne. Dama na zo ne in sanar muku cewa na yadda zan haihu, a bar magana abortion ɗin nan.
Baby ta zo ta same mu. Ta gaya mana cewa ta amince tana so ta haihu. So tunda wannan decision ɗinta ne, of course, muka ce to bari mu kira mu gaya maka.
Na gode Daddy. Kuma dama tuntuni na janye batun zuwa kotu. Kawai sanar muku ne ban yi ba.
To, wannan kuma ai ruwanka ne ɗan Ladi, ko ka je ko ba ka je ba.
To, ya batun koma Nadiya? Na ji ba ku ce komai ba. Yaushe Nadiya ta koma ɗakinta?
To, wannan kuma ga maciji ai ba a nuna ja, wannan kuma sai dai mu tambayi ra'ayinta.
Duk abin da take so mu ai shi muke so. Baby?
Daddy, ni dai gaskiya na fi so in zauna a nan, saboda sai na fi samun kulawa fiye da can gida.
Kamar yaya, baby? Ko kin manta ke mata aure ce ne?
Kai, kafin ta zama matar aure, sai da ta zama 'yarmu. And she's still our daughter, okay? Look, let me ask you. Wai kai ba kana da wasu matan ba ne, Ɗanladi? Why do you want to be disturbing Nadia, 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 Nadia? Ba kana da wasu matan ba? Su wa'incan matan ba za su iya kula da kai ba? Dole sai da Nadia? Now look, Nadia has chosen to stay here a gidansu, and this is her opinion, and you must respect her opinion. So ko kana so ko baka so, dole ka yi respecting opinion ɗinta. A nan take son zama kuma a nan za ta zauna. This is final.
Gaskiya Nadiya, tun da nake da ke ban taɓa jin zan iya haƙura da ke ba a cikin rayuwata. Amma muddin iyayenki suka kafe akan wannan maganar, to tabbas zan iya haƙura da aurenki.
Kana son yin ƙorafi, baby. Wai me yasa idan aka yi maganan wani abun kuma sai ka ƙara ɓullo da wani abu?
Au, hakan ma da nake ya zama ƙorafi kenan. For God's sake, Nadia, you are a married woman. Ta yaya ina matsayin mijinki amma ki zaɓi zama a gidanku ba a gidana ba?
Ni dai gaskiya ba zan iya barin iyayena in bi ka ba. And idan kuma hakan bai maka ba, then maybe we are not just meant for each other.
Au, haka ma za ki ce?
Then what do you want me to say?
Nadia, so nake ki zaɓe ni a matsayin mijinki fiye da iyayenki. Domin haka tsarin yake. Nadia, ke ba yarinya ba ce. A lokacin da kike cikin ƙuruciya, lokacin iyayenki suke da ke. Amma yanzu babu abin da kike fi buƙata, Nadia, face mijinki. Gaba kuma ba mijin naki za ki buƙata ba, ‘ya'yanki za ki buƙata, Nadia. Domin a haka abin yake tafiya.
This is bullshit. How can I choose you over my parents? Ni gaskiya ban yarda da wannan concept ɗin naka ba. My parents are my parents. Ba zan iya haɗa su da kowa ba.
Shikenan. Zan baki lokaci ki je ki tunani. Don gaskiya ba zai yiwu kina matsayin matata ba, ina matsayin mijinki, ki ci gaba da zama a gidanku ba. Idan dai har gidanku kika zaɓa, to ya zama dole in sauke miki kenan. Ya aka yi?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai bayan gashi na ga alama?
Baby, ka san me?
Sai kin faɗa. To shi kenan. Yanzu na fuskanci koma menene. Allah ya raba lafiya. Bari na sama.
Salamu alaikum, anti.
Amin wa alaiki salam. Ƙanwata. Wani albishir na kira na sanar da ke. Na sake samun wani juna biyu.
Kai, Allah anti.
Wallahi kuwa.
Kai, alhamdulillah. Congratulations, sister. Gaskiya ina taya ki murna.
Kuma ina roƙon Allah ya bar miki wannan cikin har a haife shi.
To fa, saura ki riga na sanar da mama, saboda har yanzu ban kira na sanar da ita ba.
A wai baki sanar mata ba? Ai kwa yanzun nan ne zan fara sanar mata, don kina kashewa ita zan fara kira.
To fa, sarkin ganɗauki.
Shikenan.
To shikenan, sai an jima.
Hello mama.
Yanzu haka za ku riƙa wahalar da yaron ɗan Ladi. Ya yi daidai? Ku riƙa buga shi kamar bol. Ya je wajen babansa, ya je wajen ki, ya je wajen babansa, ya je wajen ki akan yana son ku daidaita. Ai abin farin cikinsa ne ya waye gari ya je gidan, ya ga uwarsa a gidan, ya ga ubansa a gidan, ya gaishe ku. A ce a shekaru irin naki kin gudo kin zo gidan yayanki kin zo kin zauna. Daidai ne? Haba.
Yaya, me yasan yaya fi sabilillah shi ba za ka je ka same shi kai masa magana ba, sai ni. Yaya, kullum me yasan ya mace ita ce a ƙasa ne? Kullum sai a riƙa danne mana hakkinmu, a hana mu kuma mu yi magana, a riƙa ba mu haƙuri, ana cutar da mu kuma ana cewa mu yi haƙuri yaya.
Ni ba tawaye muku haƙuri ne, kuma shi ba iko na ba ne, amma ke iko na ce, ƙanwata ce ke. Don me ba za a baki haƙuri ba? In mutum ya rasa mai bashi haƙuri kuma ya zai a rayuwarsa? Za a ce sake ta ne? Eh? Saboda kurin ba kya son kishiya a matsayinki na babba wanda babu abin da za ta haifa wanda zai girmi naki.
Yaya kenan. Wallahi idan baka ga taɓarar da yake ba malam. Yarinyar nan fa ni fa in gani ya sa ta a baya ne kawai ban taɓa gani ba, amma wallahi har wanki fa yi mata yake yi.
To wannan kuma harka ce ta kuma angwanci ko in ce me zan iya ce masa abin nan ma ƙara'i. Da ya yi auren ne? Bai auren ba, shekara nawa yana tare da ke. Kuma yau ya samu ya zama ango kuma ya angonce, lokaci ne da ya gama shi ma kansa zai jefar da shi. Ai girma yake yi. Zai zauna ne na wannan tabaran ne? Eh? Duk mutumin da bai ƙara'i ba ya samu dama ya wani ƙara'i. Ya yi aure zai iya ƙara'i ko ya ce ya yi abin da da bai yi ba. Shi ma wallahi zai daina. Ni dai abin da ke so da ke, ki haƙuri. Ki haƙuri, ni kaina ina niyyar in auren ai. Sai kuma ya zama wani abu laifi.
Yaya kenan. Wallahi yaya idan kai ne ka ƙara aure ko wallahi ni na san ba za ka yi abin da malam yake yi ba.
To kowa da halinsa. Amma ni dai ina fatan ki haƙuri ki koma. Dan Allah dan Annabi ki koma, ni ke nake bai haƙuri kuma ku taimaki ɗanku wannan da yake kaiwa ke kawa akan yana ganin yana son iyayensa su daidaita. Don babu mutumin da zai so ya ga ubansa na nan uwarsa na can. Idan ya gama ƙara'in zai daina wallahi. Ki haƙuri dan Allah ki koma. Haba.
Baba? Dama na zo ne na sanar maka na janye ƙarar da na yi a kan baban Nadiya.
A'a. Wanne shashancin banza ne wannan kai? Ya dan me zaka janye?
Baba, yanzu sun amince sun haƙura akan Nadiya za ta haifi ɗan da yake cikinta.
Oh. To ai ga da ka faɗa haka, ga da Allah ya sa aka yi masalla, kowa ma ai abin da yake nema kenan. In dai har za su yi hakan to alhamdulillah ba matsala. Ya labarin wajen mahaifiyar taka?
Na suna nan kalau. Suna nan kalau.
Haka ake so.
Malam. Malam. Sweetheart.
A'a to kaga matar gidan ta yi kira. Wannan magana ta ba karewa za ta yi ba. Saboda haka ka je daga baya ka zo mu karasa maganar nan. Ka ji ko? Gani nan. Gani nan.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda Yawan shan magungunan na kashe zafi, wato non-steroidal anti-inflammatory drugs, suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata, wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.